Mutane sun jahilci wannan kalmar.
Ta tsaya da
Ta tsaya da kafarka. Ba wai mu muna cewa Abba ya rigima da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Eh, kowa duniya ta sani Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mai gidanmu ne, kuma mu ba za mu ci mai mutunci ba. Ba kuma butulci za mu yi masa wai irin na Ganduje ba. Ni kamar ni kaga yayi mun butulci misali.
Shiwa?
Shi Kwankwaso, bisa ƙaunar da nake masa ta dan Allah.
Butulci wani iri?
Ka ci yi min butulci. Abin da ya sa kada ya ma Abba butulci, ya taimaki Abba, ya taimake shi tsakaninsa da girman Allah. Da Rimi gwamnan Kano, Allah ya gafarta masa, yanzu a lahira Rimi aka tambaya ya yi fitar da al'ummar jihar Kano, ya riƙe su. Da Sabakin Zu, Allah ya gafarta masa, gwamnan Kano, shi ake tambaya yanzu a lahira yaye da haƙƙin mutane. Idan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ka yau ka mutu, kai Allah zai tambaya ya kai da mutanen Kano don nauyin mu. Ka taimake mu ne, ka ha'ince mu ne, ka yi daidai? Muna sama rai da rahama Allah. Ka bar Abba da kai da 'yan barandanka ya tsaya da ƙafarsa ya taimaki mutanen Kano da gaba ɗaya mu da muka biyo ka 'yan Kwankwasiya, kamar yadda ka ce advisor ne ka yi na shawara.
Na sa kai amma.
Na sa kai, amma ba yadda wasu suka zo 'yan allon baku suka ƙadandane ka, suna haɗa ka da gwamna, kana mai da kanka baya baka sani ba. Ai uba ya kamata ya zama uba, ka ja gefe. Yanzu kai wa ɗanka aure ko ƴarka aure, ka sa ta islamiyya, ka sa shi a islamiyya, ya yi karatun addini, ya yi na zamani, kai za gaya masa me yake, me ake yi? Ai bai kamata a ce kai za ka zo ka gaya masa me ake ba, inda an koya mai a makaranta, kai ma ka koya maka kai da shi a gida. Da haka abin da muke faɗi, akwai jahilan da suke ɗauka ihu ne, ba ihu ba ne, a magana ce ta ilimi. Kai Idris, bari gaya maka, idan ka ɗauki lissafin jihar Kano, da Kwankwaso da Ganduje sun cutar da ita.
A siyasance?
A siyasance.
Bisa wani dalili?
Bisa dalilin son zuciyoyinsu. Kowa interest ɗinsa ne da na 'ya'yansa da nau'an da yake so a gabansa, ba na mutanen Kano ba. Shi sa nake kira gaba ɗaya, shi sa nake kira ga matasa kuma waye, babu wanda ya fi ni sanin su a cikin ku. Ko me za ka zo ka ce ina so ka sani, baka fi ni sanin Kwankwaso ba, baka fi ni sanin Ganduje ba. Yanzu ko wannan harkar rigimar sarauta Kano ciyar da mu baya suka yi. Ga gaskiya, Ganduje ka zo ka cuce mu, ka cire mana sarkin mu, mutan Kano suna son shi. Aka zo mai girma Abba Kabir Yusuf ɗin nan, gwamnan arziki, idawo da mai martaba sarkin Kano. Ganduje ka je ko kunna wuta, aka zaunar da tsohon sarki da aka cire. Burin ku a rigima a jihar Kano, a zubda jini a jihar Kano, a abin da Allah baya so a jihar Kano, duka sai Allah ya hana ku. In ka koma babin siyasa da ka ji na ce ma duk su biyun kamata ya yi musu ritaya, matasa kuma daina bin su, kuma bi gwamna Abba Kabir Yusuf ya tsaya da kafarsa, ya taimaka mutane kamar yadda yake ƙoƙari wurin ganin gina makarantu, gyararrakin makarantun primary school, secondary school, kyautatawa malamai da ɗalibai, gine-ginen sabbin makarantu da yake so yi, da wannan gadojin da yake yi, da kuma welfare ga mutanen da suka bi shi a tsarin siyasa su zama mutane.
Yanzu baya yi ne misali Garzali Obasanjo komi?
To yana yi ana daƙile shi, yana yi ana daƙile shi. Kullum yau mun kai bi yan Kwankwasiya da waye, bara ta yi yawa. Gwamnati muke yi yanzu, ba wai aƙida wasu ne da gwamnati ba.
Amma ka san tsarin naku na Kwankwasiya.
Ba wani tsari, tsari ne na cutarwa.
A wai
Dala ka tsaya, dala ka tsaya. Duk siyasar duniya idan an je yaƙi an samu, ana raba magoya baya. Ba wani aƙida. Ko kuna manya manyan mansions, kuna da gidajen haya a ko ina a faɗin Najeriya, kun gina 'ya'yanku kaza, kuna cewa wani ya muku aƙida. Malami ne Kano da ya aƙida da ya rasu ba man bayyane gidansa ba kadai, ka fito min da kadararsa. Ko yawan an tatse ku ko biyu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba daban ba kasuwa suke ba, sai in ce ma ko Aliko ko tare su kuɗi ba. Wallahi Kwankwaso da Ganduje, sai in dafa ma Qur'ani, Aliko tare su kuɗi. Idan ku zai buɗe, matasa ku gane aqidan malami na Kano ya tafi da abasa, bai bar duniya da komai ba. Gidansa ma shi ƙarshe gwamnati ce ta siya ta sa shi a ciki, kabarin shi yake.
Ake tararraki da waye da sauransu. Ina so ku sani cewa babu wani aƙida da ya kamata ka yi illa ta addininka. Siyasa aƙida, mun zaɓi Abba Kabir Yusuf da bisa manufofi, ya tallafa wa matasa, mata da jari, ake gina makarantu. Wannan bala'i da ake ciki na rashin iya biya 'ya'ya kuɗin makaranta, a gyara makarantun gwamnati, a taimaki talakawan jihar Kano. Ba kawai ya zamanto mulki ya koma kamar bikin mata ba, sai an yi magana sai a ce ko za a ci amana ko wannan ya ce Abba da ƙafa. No, ai abin da ya kamata da shugaba, ka kawo an saka, ka koma gefe ka zuba ido.
Wai yanzu kuna zargin shi jagoran Kwankwasiyyar ne da tsoma baki?
To ai matsalar shine har wasu a gindinsa sun fara tunanin ma yin ku ga gwamnatin Abba.
Kuke zargi?
Ba magana wani ya wuce zargi, ina jin biyu sun wasu muna magana da su.
Obasanjo.
Ina gaya maka cewar Abba ya wanke nuwa a ɗauko wani, har wani yaron kwamishina shi ma da takarar gwamna yake.
Kuma ku a
So ka gane, kaga ba a taimaki tsarin ba gaba ɗayansa. Ai da muka samu shekara 8 muna zaune a ƙasa ba gwamnati, Allah ya ba ɗan uwan nan na gwamnan Kano, karimin mutum mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, haziki mai ƙoƙari, ya samu dama sai a ɗaga masa ƙafa. Ai har zaman da ya yi a tsarin ai ya koya. Ka duba gani wannan ƙungiya fata a matsayin na dattijan ƙungiya, Alai Sani Makale ne shugabanta, da Sale Nura Gambari mun gata.
Amma gwamnan baka ji maganta ba misali Obasanjo.
Duk ai mu gata muke masa, ai mu mun fi shi son kansa. Sai da mu muka gano kai masoyin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, Abba masoyin Annabi ne, shi sa mun fi shi son kansa, shi sa muke mar wannan taimakon. Ina ga bayan da zai tambaye ka Kwankwasiya a lahira, ba sani bayan da zai tambaye ka Rabiu Kwankwaso a lahira, Allah zai tambaye ka ya ka tafi da mulkin mu.
Amma ka san tsarin Kwankwasiya yanda yake, biyayya ce. Haka aka gino ku dama Obasanjo.
Ka ji.
Ka daɗe akan wannan tsarin.
Har gobe ina ciki yayi. Ai ba ca ne maka na fita ba, ko ba fita ne ba, kuma ina son ba dugun mu, ko da shi baya so na. Wannan ma soyayya ce ta sa nake taimakon sa. Ya ilahi, ai ni ba zan so Kwankwaso ya shiga wuta ba, har Ganduje ba zan so su shiga wuta ba. Shi nasiha ce yayi, sun girma sun ci abin da suka ci, kun mora abin da kuka mora, duk da jihar Kano kuka yi arziki, ba wanda a cikin ku kamar kuke faɗa yake da kanti sai jihar Kano. To ya layi ku ban mu ma masarara mana, ko mu ba yan jihar Kano ba ne? Mu da muke da kantina ma a Kwari da ina ne, mu da muke yawo da kayan kasuwa muke bi a siya, dillanci bai ban mu ba, mu tafiya mu saro mu sayar bai ban mu ba, eh, ba abin da ya ban mu Idris. Da Allah al'umma ku gane, ba muna wannan abin don buƙatar kanmu ba.
Ba buƙatar kai bace?
Allah, ba buƙatar kai bace.
To amma me dalilin hawa dokin naƙin naka ne misali?
Dokin naƙi ba zai taɓa yiwuwa Mala Idris an taho da Kwankwasiya amana. In dai haka ne a ce Kwankwasiya a cire amana, ta zama ƙarya. Har mutum zai tafiya a tsari bai taɓa rawa ba. Rana ɗaya 'yan tsarin nan mu fito mun kai mutum wajen shida ko bakwai, 'yan ta mutu a ce a cikinmu ba a ba kowa ba. Ni ba wai na ce lallai sai an bani ba, ai rabo ne, na yadda rabo ne.
Me za a baka?
Takarar da kake tambaya na yi ta chairman, Honorable Change ya yi takarar chairman, Bashir Sanata ya yi takarar chairman, Sharu Babu ya yi takarar chairman, Kantoma Sadiq Oban Nasara ya yi takarar chairman, Jamilu Sharfaɗi ya yi takarar chairman. Sai ni mai girma Alhaji Gazali Obasanjo na yi takarar chairman. Haji mun mushila wannan na yadda. Wallahi ko Qur'ani ka bani zan dafa, dukansu 'yan Kwankwasiya ne, ba gibi ba ja, kowa ya ba da gudunmawa. Kar ka ma yi ɓangarancin da mu 'yan Sharɗa aka raina mu a siyasa, ake taɓar da mu, ake cutar da mutanenmu, ba a ba su dama, ko mu ne masu rinjayen ƙuri'a A birni muna ba da over 8,000 ga kowa.
a birnin?
Wa mu tsaya mu kafa mu tsare mu kuma jira sai mun raka.
To mu ne wawaye, mu ne shashashe, mu ba sa abin da muke ba. To isar rai ka cire Sharɗawa, ni da nake a mazaɓar Sharɗa baka ban ba, baka ba Bashir sanata ba, ko da dai kun raba masa wani je ka ci abinci.
Sakatare.
Ka gane? Yau je ka ci abinci.
Sakatare.
Ciya ma ya kamata a bashi in ana ƙaunar yankin Sharɗa. Ni baka ban baka bashi, alhamdulillah. Ƙarya yake shi wannan yaron, na kira shi in tura masa yaran mu gaba ɗaya, ya san kowa. Bashir ya san kowa. Ya ilahi, ya wahala da mutane. Mu ba ma yin hasada. In mun ce maka gashi zai taso zuwa inda nake da girmamawa. Ƙanina ne, yaro na ne, yana ƙasa da mu, yana girmama ni, ina girmama shi. To ɗan Kwankwasiya ne na gaskiya. Cange mutumin kirki ne. Ka yi rashin ɓangarancin ma kar ka ba Sharɗan, ka hana Bashir ɗin. Misali nake gaya maka. Sai ka taho Cange ka ɗauka ka bashi mana. Ɗan Kwankwasiya ne na halak. Baka ba Cange ba, ba shi babu. Baka ba shi babu, ba su kanto masu duk. Baka ba su ba, Jamilu Sharfa ɗin da ka ɗauka a bayis, ba shi ciyaman ɗin. A gani zan yi rigima? Ni ba rigima ta ɗaya ce. Babu yadda za a ce mutuwa tsarin amana mu shekara barkatai. Ko ƙarya kai mu ce gaskiya ce, mu bi tsarin ka kawai. Ga gwamnati, ga kuɗi, ga komai, da abokan mu su Alibaba suna fati. Mu mun haƙura muna lazimi. Kawai kuma ta zo a ɗauko wani yaro, yaron wani mutum daga can ɓangaren, wanda ana Gawuna is coming, yana dariya, muna kuka, muna addu'a, har mu kai ga nasara a kotun koli. Allah ya tabbatar da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnatinsa. Kuma sai a samu wani azzalumin ɗan cikinmu wanda muka zaɓa da kanmu, muka ba shi gudunmawa da kanmu, yana zaman defo a Lagos, ba shi da aikin yi, ta ƙare maka, ba ka da ko sisi ko a nemi. Kana bara a Fafa Ikeja, ka zo ka ci arzikinmu, muka tura ka wakilci. Shi ya kwangila ya frontin, aka ɗauko wani abu, aka karɓo wani abu daga gurin wani mutum, aka zo aka siyo wasu mutane. Duk ɗan ba yanzu gashi nan suna iya kamfen ɗin ne. Babu ɗan municipal ɗin da yake son wannan yaran da aka bawa. Babu wanda ya san shi.
Kaga yanda suka fito yaƙin neman zaɓen misali.
Ina so ka sani. Domin an so mu aika gane ita siyasa, Sadiq Idris, yanzu nan ina zuwa nan gurin naku. Ai na ga yan Kwankwasiya mata da jama'a baka tafi suka dinga suna ihu ba, suna Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya kama babban rabo, don mun san zaka taimake mu, mun san cewa zaka taimake mu ba. Eh Idris, dalili shine idan ka samu oga da bakinsa yake cewa duk wanda ya ce Allah ya baka shugaban ƙasa ko Allah ya baka gwamna ko Allah ya baka ciyaman, addu'a fatan alheri biyu ce. Kai na kana gurin ya faɗa,